Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar Su, kashi na 47. Ajiyar zuciya sauke ce, Allah ya bani ikon riƙe mata da amana Daddy, insha Allah zan riƙe tamkar ni na yi wahalarta na samu. Daddy ya ce na gode, Allah ya muku albarka ya baku zuri'a ta gari. Lauya ya fito da takardu aka sa hannu. Ya zama shaidar mallakin Nur ne. Daddy ya miƙa wa Hisham ya amsa. Sai dai ya ce dan Allah Daddy, to ina neman alfarmar da na bawa Abba ajiyar takardun. Ya san zai fi na adana su da kulawa da su. Daddy ne ya ce ba wata matsala, hakan ma duk ɗaya ne. Hisham ya miƙa wa Abba, da ƙyar dai Abba ya amsa kafin Daddy ya ɗora da cewa shi kuma na Kaduna ba wanda ya cancanta kula da shi sama da ke Aisha. Anti ta ɗago da mamaki ta ce ni kuma? Ya ce i, saboda garin kike kuma ke ce mahaifiyarta. Anti ta girgiza kai ta ce ba zan amshi nauyin da ba zan iya ba gaskiya abban sa Ahmad. Ka yi haƙuri Nur ta ce, amma ba zan iya kula da kamfani ba, ina matsayin mace. Da suka yi jim Daddy ya ce mata nawa ne Aisha suka riƙe sama da kamfani 10? Ta ce ni iya gaskiya ta na faɗa maka, wallahi ba wai ilimin kula da shi ne ban da shi ba. A'a, lokacin wannan ne ban da shi. Yara na duka mata ne, ba zai yi na ba su a gida ba. Na tafi kula da kamfani. Wa zai musu girki idan sun tafi makaranta, idan sun dawo zai kula da tarbiyyarsu? Abincinsu, tsaftarsu, iliminsu. Dalilin wannan kawai sa ba zan amsa ba, a dai nemo wani abun. Duk suka yi shiru, kuma haka ne Abba ya ce. Gaskiya Aisha kin cika uwa ta gari, shi yasa na fi kowa bakin ciki. Lokacin rabuwar ki da Amina na tabbatar da zaki iya saita komai. Ciki kuwa har da shi. Anti ce ta murmushi ta ce ai komai muƙaddari ne. Abba ya ce haka ne. Daddy da jikinsa ya sanya ce to takardun zai da hannunki. Kuma ko da a wata ne zaki dinga zuwa kina duba mata al'amuran yadda suke tafiya. Ta ce insha Allah wannan zan yi, ko duk sati 2 ne ko ɗaya. Daddy ya ce to alhamdulillahi. Dama mai lura ake buƙata, sauran ayyukan kuma wanda suke kai sai su ɗora akan yadda suke. Sai dai bambancin ke zaki dinga zuwa duk wata ana kiyasta ribar nawa aka samu. Sannan a tura akawun ɗinta na hannun Ahmad. Anti ta ce Allah ya bani iko, ya ce amin. Aka yi rubutu kamar kowannensu aka ba anti takardun kamfanin kafin nan Daddy ya nemi lambar mijinta. Ta bashi ya mata godiya. Ta ce yi wa kai ne. Daddy ya ce alhamdulillahi, a ƙarshe ina son wannan zama ya zama sirri a gare mu. Ban yarda na ta san daidai da kamfani ɗaya yana hannun wani cikin ku ba. Ba na son ko da wasa ta san da maganan nan bare sauran mutane. Hatta mahaifiyata ban yarda ta san da hannunku dukiyar nan take ba, saboda kun san sha'anin tsufa, bari a kai ga sauran mutane. Matata ko sauran yarana ba na son su san da hannunku dukiyar Nur take ba, dan ban yarda da su ba. Kuma na faɗa musu sun san komai, sai dai na fara shawara da su kafin dalilin da yasa na ce kar a faɗa musu. Su ma duk da 'yar sauran ƙuruciya a kansu, kuma suna da surutu, ba don wai za su cuce ta ba da makamancin hakan, sai dai tsaro. Ba na son a san hannun wa takardun suke. Duk suka amsa da insha Allah. Anti ta ce amma ni mamaki da na yi, me yasa ba ka san ita a san da inda dukiyarta take bayan sauran yaran naka ka shaida wa kowa har duniya ta sani? Daddy ya ce saboda ina da dalili na mai ƙarfi, sannan ma ita mace ce, bayan yarinta akwai rashin isasshen wayo ta tare da ita. Idan aka ce sha'ani ya shiga na dukiya to sai a hankali. Ba kowa ba ne yake da amanar rashin san abun wani, rashin san abun wani. Ya kalla Abu ya ce kai ka san komai, kuma mun yi maganar da kai ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Abu ya jinjina kai ya ce kuma ni ne na fara baka goyon bayan shawarar da ka yanke ba. Daddy ya ce ina fatan kin fahimce na Aisha. Tejim ta ce Allah ya sanya wa dukiyar ta ta albarka da saura ma duka. Suka amsa da amin kafin Daddy ya shiga ƙara musu bayani yadda za su kula da abubuwan cikin sauƙi. A cewarsa daga yanzu sun fita a hannunsa, shi ma zai ji da nasa. Lokacin da ta shiga wayarta ta buɗe, ba wanda ta fara kira sai Iman, sai dai bata ɗauka ba. Ta yi mata kira ya fi sha amma bata ɗauka ba. Lokacin da ta ɗauka kusan minti 30 bata kira ba kafin ta katse ta kira ta aiko ta ci sa'a ta ɗauka. Shiru ne ya biyo baya. Iman ta ce wa ke magana? Ta ce Nur ce. Tsaki ta za ta ce kar ki sake kira na. Ta ce to mene miki?
Ban sani ba, na je faɗa miki kar ki sake kira na daga yau ba ni baki. Gaban Nur ne ya faɗi, idan ta har ya kawo ruwa, ta ce kin san bana son irin wasan nan Iman. Ba wasa nake miki ba, da gaske nake. To ki faɗa min mene miki, ba sai na baki haƙuri ba. Daga ɓangaren Iman ta ja tsaki ta katse kiran. Nur ce ta ɓoye da kallo. Kenan kiranta ta katse, to me ta mata? Ta faɗa hankalinta ga baki ɗaya tashi. Lokaci guda kira shigo wayar ta, ganin momi ce sanya ta ɗauka. Ba tare ta yi magana ba, dan tana jin kuka ne zai biyo bayan idan je ta yi magana. Momi ce ta ce lafiya na jikin shiru? Ta ce um. Tana katse kiran ta fara hawaye. To me kewa Iman take fushi da ita? Da magariba aka sanya direba ya wuce da anti gida, daji ko gidan Abba Kabir ya kwana. Dan ranar kamar ƙwaya haka ya dinga lallaɓa Nur, duk da ya lura kamar ba ta jin daɗi sosai. Washe gari ma haka ta dinga kiran Iman ba ta ɗauka ba. Ta sanya shi ya kai ta school, duk dan sada, amma abin haushi ɗakin ta ma a rufe. Anti ta kira ta faɗa mata Iman ba ta school, ta ce i tana gida amma za ta dawo ba da daɗewa ba. Ranar da Nur ta tabbatar Iman ta dawo, kusan tattare suka iso. Damuwa ƙarara a fuskarta ta kamo hannun Iman ta ce me yasa zaki ma haka Iman? Bayan kin san ba zan jura hakan ba, mene miki? Biya da Iman ta so babba ta jaraba sai ta ji ta bata tausayi, amma duk da haka sai da ta daure fuska. Ta ce ai ban ga amfanin tarayya da ke ba tunda har kina ɓoye min wani abun. Nur ta ce wallahi ba abin da na ɓoye miki sista, Allah ni ban ma san mene miki ba. To shikenan, tunda baki san mene baki mai kika yi min ba. Dan Allah ki faɗa min sai na baki haƙuri. Ni ba ni kika yi wa ba, kanki kika yi wa. Wai har ki bar gidanki ki gudu saboda wani banzan dalili mara tushe? Kin sanya mu cikin wani hali, ki kashe wayar ki ake ɓoye min damuwar ki, ki je ki kai can inda ba za a kare ki da komai ba sai dai a rage ki. Ni tunda kika yi haka na san ban da wani matsayi a wajen ki. Tunda me yasa kafin ki taho ki shawara da ni ba? Sannan shawarar da na baki a baya kika watsar kika ki aiki da ita ko? Ƙara kamuwa ni Iman ta ce dan Allah sista, in dai dan wannan ne ki yi haƙuri. Wallahi lokacin kaina ne ya kulle, na rasa wanda zan kira sai momi. Shine ta fushi ta ce na taho gida, ta sa na kashe wayata. Iman ta ce hun ban yi mamakin jin hakan ba. Dama na san ai umarnin uwarki ke bi, yayi miki kyau. Ki yi haƙuri to. Iman ce banza da ita, idan ta ne karuwa, ta ce ba za ki haƙura ba. Ta ce na haƙura da abin da kika zaɓa a rayuwarki, ki yanda kike so. Na daina shiga huruminki. Hawaye na sauka da idanta ta ce ba ki haƙura ba kenan. Ta ce ni me kika yi min? Ni dai so ki haƙuri, ki dai min magana. Kina ɓata rai sai na ga kamar baki haƙura ba. Nur kenan. A hankali a hankali suke yi har Imanta suke mata suka da normal. Lokacin da Hisham ya zo ɗaukan ta, yana ganin yadda ta fito da fara a fuskar ta ya murmushi. Ya ce an shirya da bestin kenan. Murmushi ce ta ce wallahi da ƙyar yaya ta haƙura. To alhamdulillah ai tunda ta haƙura. Suka biya wajen sai siyan abinci suka yi dina kafin suka wuce gida. Nura ma ba ta sallah, nan ta bi lafiyar gado. Hisham ko sai da ya gyara gidan tsafta da tanadar da abin da za su yi breakfast da shi. Kafin ya samu shi ma ya kwanta, don yanzu haka yake saboda wurin aiki da yake zuwa, ga ƙarin nauyin kula da kamfanin Nur, ga aikin kula da gida. Abubuwan duk sai suka cakuɗe masa har wata rama idan ma abinci mafi yawanci na restaurant suke ci, amma gyaran gida shi ya fi tayar masa da hankali. Ita ko yar hutun sai dai ta ci ta sha, ta danna waya, ta yi bacci, ta je makaranta, ba ta da wata damuwa. Don yanzu ko takura mata akan abin da ba ta so din ya rage yi. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah, yau Nur ta cika wata 4 da tarewar ta cif. Dawowar su ba jima'a daga Kaduna gaishe da antin, tana kwanci tana ɗan latsawa ya shigo. Da ka kalli fuskarsa ka san da akwai damuwa. Zaunawa ya ajiye ledodin da ya shigo da su, ta ce har ka dawo? I, ɗan ba na aron wayarki. Ba tare da ta kamo komai a ranta ba ta mika masa wayar, amsa ya message ya fara shiga. Ya fara duddubawa, wata namba ya gani. Ta yi text ya fi huɗu. Bata ɗaga ba. Na farko "I love you" aka saka. Har kullum buri na bai wuce ki zama mallaki na ba ni kaɗai. Ina son ki sosai baby. Na biyun kuma kin kira ni lokacin ina ofis kuma ina tsoron na ɗauka. Kar a je kina tare da sakaran mijin naki. Idan baya nan ki sake kira na. Na uku ina son ki sosai. Na huɗu na yi missing ɗinki sosai. Bayan karanta su kaf zuciyar Hisham sai da ta yi kamar ta fito.
Bai ƙirjinsa tsabar ɓacin rai da kishin da ya tunkaro masa cikin muryar ɓacin ran da bata taɓa sanin sa da shi bai ɗago yana kallon ta. Ita ma tana kallon sa da mamaki, ya ce, "Wane ne wannan?" Ya faɗa yana nuna mata lambar da text ɗin. A natsa ta karanta duka text ɗin kafin ta ɗago ta ce, "Wane ne?" Ɗaya ba ce ce, "Ina tambaya ki kina mai domin tambaya? Ba na son raina hankalin uban waye wannan ɗin?" Gabanta na faɗuwa ta ce, "Ni ma Allah ban san sa ba." Ya ce, "Baki san shi ba?" Ta ce, "Wallahi yaya ban san sa ba, kila wrong number ce wata zai tura wai turo min." Wrong number? Wato kin faɗa masa ni sakare ne ko? Shine ke ma zaki maida ni sakaran? Ko wannan special number ki ce ƙarya kike, ki ce baki san ta ba. Tunda dole sai kin sa masa code, code ɗinki zai samu damar kiranki ko yi miki test. Cin amana kike yi, cin amana ta kike Nur, ko me? Sai a sannan idan ta ya kawo ruwa ta girgiza masa kai. Ta ma kasa magana, ce, "Zaki faɗa min waye ko sai ne miki abin da baki taɓa zamani ba?" Kuka ta sanya ta ce, "Wallahi ban san sa ba. Ko momi zaka tambaya, ni ban taɓa koyin saurayi ba, wallahi ban ma san sa ba. Ya jima yana turo min test, dama kuma ni ba ni na ba su namba ta ba, bayan ma nambar ta gidan mu ce, ta yaya zan ba wani?" Zuba mata ido yayi ta ci gaba da kuka. Wayar ya fito tare da nuna mata, ya ce, "Idan kin ce wannan ƙarya ne, shi ma wannan ƙarya ne, baki san sa ba." Da mamaki take kallon hoton. Hotonta ne da wani yayin kura har yana taɓo ta, kuma fuskar ta ta fito ɓaro-ɓaro. Hoton ta tsaya kallo da mamaki ƙarara a fuskar ta. Ya ce, "Wannan ma kenan ba ke bace ba ko?" Dago ido ce ta kalle shi kafin ta mai da kallon ta ga hoton, tunowa ta yi. Ranar da suka fita da momi ne lokacin wannan sakaran yi mata shirme. Ta ce, "Yaya, wallahi ban san komai ba. Ni ce, amma ba yanda kake tunani ba ne lokacin." Ɗaga mata hannu ne ya ce, "Ba ki da bakin da zaki kare kanki a waje na Nur. Ban taɓa tsammanin ko a mafarki zaki yi aiki mai shige da wannan ba. Ta yaya zaki ce ba haka ba ne bayan ke ce kuma tabbas ba haɗi ba ne?" Idan ta na hawa ta ce, "To ka tsaya ne maka bayani, wallahi ni ban ma san shi ba." A arziki ya ce, "Baki san sa ba har zai durƙusa jikinki kuma da aure na akan ki kuka yi hoton?" Fashewa ce da kuka ta ce, "Wallahi ban san sa ba." Abu zace ya ce, "Ba za ki fito ki faɗa min gaskiya ba kenan? Wasa za ki min da hankali? Uban waye na ce wannan ɗin? Amana ta kike ci bayan ido na Hafsa?" Kuka ta sa ta ce, "Wallahi yaya ban san sa ba. Ko momi za ka tambaya, lokacin tare muka fita da ita washe garin lokacin da muka yi faɗa. Na tafi shine mutumin ya je zai mun satar waya. Na miƙe, wallahi ban san sa ba. Kuma ko momi ta san lokacin." Ya ce, "Momin banza, momin wasi, wato kun gama haɗa baki da ita ko? Ita har mutuniyar kirkin da za ta yi shaida ce? Wallahi kin bani mamaki ne, kuma ki sani wallahi kowane ne sai na ɗaure shi. Sai na ji dalilin da ya haɗa shi da ke, kina matsayin matar aure." Ba ta iya sake ɗaga baki ta magana ba, sai kuka ne da ya biyo baya. Haushin abin ji yake kamar ya make ta. Ga ta miki laifi za ta cika mishi kunne da kuka. Ba magana da tafi masa ciwo kamar sakare da aka kira shi da shi. Ya ja tsaki tare da saka wayar ta aljihu. Ya ce, "Kin gama amfani da waya a gidan nan, bare ki samu damar yin tarayya da kowa." Ya sama nan ta ƙara wa kukan ta volume, ta jima tana kuka kafin ta haye sama. Kan tari ya soma ciwo. Tana zuwa ta baje a gado har jiri take ji. Me hakan yake nufi? Ta ya mutumin da bata sani ba zai mata sharri da wai har tana kiransa? Sannan waye ya ɗauke ta hoto lokacin da suke fita da momi? Gashi ya amshe mata wayoyinta, bare ta kira momin ta faɗa mata. Ta san ta faɗa wa Iman kila ta ce ita ce ba ta da gaskiya, ta ƙi fahimtar ta, ko ma ta daina mata magana. Ta jima tana sake-sake bayan barin kukan nata kafin ta lallama ta sallah. Yunwa da take ji ma rasa ta ta yi. Washe gari jiki ba kwari ta tashi bayan gama shiryawa cikin yar gadon ta a waya tana sauri dan tana da lakta. Ta sako zaune ta tarar da shi yana breakfast. Ko ɗagowa biyu ya kalle ta ba, ta lallama jiki ba kwari ta isa dining ɗin tare da zama. Ganin ko motsi bai yi ba, alamun ya san da mutum ya sanya ta gyara murya. Nan ma shiru. Daurewa ta ce, "Barka da safiya yaya." Ya banza da ita. Ita ma bata kuma cewa komai ba, ta ja plate ɗin dankalin da ta gani an zuba ta fara ci kenan ta ji kamar tashin zuciya. Ajewa ta yi tana matsa fuskarta, ta sha ruwa da sauri ta miƙe. Sai ta ji ƙamshin dankalin ma gabaki ɗaya ba ta so. Da sauri ta bar wajen. Sai a sannan ya ɗago ya kalle ta, bai ce ƙala ba har ya ga ta koma falon. Har ta Har ta zauna a falon tana jin kamshin, hakan yasa ta janyo turare ta fesa, a sannan ta fara jin sauƙi. Kwanciya ta kamar za ta yi bacci, amma ba baccin take ba, ta dai lamshe ido tana tunani. Sai da ta ji alamun kamar zai wuce kafin ta miƙe. Aiko har ya kai ƙofa, da sauri ta biyu ta ce, ya ka manta makaranta zan je fa. Kuma mukullin motar na wajen ka. Na zata kai zaka sauke ni. Ba za ki je su kullum ba, wato so kike ki fita ki samu wayar da zaki kira saurayin naki. Ni ga sakare ko? Idanuwanta na shirin kawo ruwa. Ta ce, me yasa ba za ka yarda da ni ba? Ya kai tunanin abin da zan aikata da wanda ba zan aikata ba. Wallahi ka yarda da ni, ban san komai a kai ba. Kar ka hukunta ni akan abin da ban aikata ba. Zuba mata a ido ya karan farko a inda take magana za ka ɗauka gaskiya ne. Wata zuciyar kuma ta ce, ya za a yi ga zahiri hotonta ne kuma ta amsa. Ita ce raina maka hankali za ta yi. Yaya ta maido hankalinsa wajen faɗar sunan. Haɗe fuska ya ce, ba za ki sukulu ba. Daga nan har sai na gama bincike a kanki. A arziki ta ce, to shikenan, tunda ba za ka yarda da ni ba, duk yanda ka ɗauka hakan haka ɗin ne. Ya ce, haka kika ce? Ta ce i. Kawai daga magana kuma na ce maka ba haka ba ne, ka ce haka ne. Kawai sai ta durƙusa ta sa kuka. Haushi ne ya sa shi jan tsaki ya bar ta a wajen. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.